والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. نحمده تعالى ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna mai gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fiskokinmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Markas, wanda yake nan garin Sabon Gari, saboda gabatar da karatuttuka. An shirya wannan muhadara wanda kwamiti na wannan masallaci suka shirya, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi. Kafin mu shiga cikin program, kamar yadda aka tsara, za mu nemi Aramma Tasiu Muhammad ya karanta mana wasu ayoyi na Alkur'ani, insha Allah, sai kuma mu gayyaci shi malami da ya zo saboda gabatar da karatu da kuma waɗanda za su yi ta'aliki bayan an gabatar da wannan karatu, insha Allah karim. Aramma Tasiu, idan yana nan, sai ɗan gabatar mana da. Iya zama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. ويومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Na'am. Alhamdulillah, an saurari budewa da kira'a daga bakin aramma Tasiu Muhammad Batare. A kamar yadda na shaida a farko, mun halarci wannan muhadara yau 28 ga watan 5 Jumada Ula, hijira shekara 1442, wanda ya zo daidai da 13 ga watan Januwari 2021. Karatu da za a gabatar, maudu'i shine tarbiyyar al'umma, ita ce maudu'in karatu. Kafin in kira malami da zai gabatar da wannan karatu, na son yi amfani da wannan dama na marabci shi malamin ɗin, a Sheikh Malam Hamza Sa'idu Bakari daga garin Mubi, wanda shine coordinator na YSSG Mubi South kuma imam na Masjidin Darul Hadis. Malam, muna ma sanda zuwa wannan muhadara, muna kuma gode da amsa gayyata da kai. Har yanzu idan na duba gefen hagu, muna tare da Malam Ahmad Sharif, Muhammad Ahmad Sharif, akwai Malam Ibrahim Damare, akwai shi Malam Usman wanda muna tare da shi a nan, akwai irin su Malam Hassan, coordinator na National Teachers Institute, Girei Local Government, NCE section, da kuma sauran jama'a da suka halarci wannan wuri, wanda lokaci ba zai bar mu mu gabatar da su ɗaya bayan ɗaya ba. Duk muna musu barka da zuwa, da sauran alarammomi da suka halarci wannan wurare ko suka halarci wannan wuri. Kamar yadda na ce, lokaci ya riga ya ja, ba sai mun kira su ɗaya bayan ɗaya ba. Kowa da kowa muna muku barka da zuwa. A malam da zai zo ya gabatar da karatu, tare da shi akwai Alaramma Mustapha MB Musa, wanda zai dafa masa wajen gabatar da wannan muhadara insha Allah alkarim. Kafin nan akwai ɗan biography na malam, saboda a san wane ne ke karatun ɗin, yana da kyau, don wasu watakila yau suka fara ganin fuskar, wasu kuma sun san shi, amma ina gan idan aka fito da shi fili zai fi insha Allah alkarim, wanda shi Malam Abdallah zai dan faɗi takaitaccen jawabi akan malam ɗin insha Allah. Assalamu
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda mai gabatarwa ya marabce mu kuma ya sanar da ni zan faɗi ɗan takaitaccen tarihin shi malamin da za mu saurari karatu daga gare sa. Zan yi amfani da wannan dama in ƙara marabtan 'yan uwa da suka halarci wannan majalisi mai albarka. Kuma muna roƙo Allah subhanahu wataala ya haɗa mu a wannan waje, ya haɗa fiskokinmu fi jannatin wa nahar, fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Shi dai Malam Hamza Sa'id Bakari an haife shi a ranar 28 ga watan biyu miladiya, yana da shekara 1987 a garin Mubi South, Mubi ta Kudu kenan, a anguwar Nasarawo a yanzu haka. Malam ya yi karatu na addini a cikin garin Mubi. Malaminsa na farko shine mahaifinsa, wato Sa'id Bakari kenan, Allah ji kansa da rahama. Sannan malaminsa na biyu yaya ne gare sa, Malam Mahmud Abdulhamid. Sannan kuma malaminsa na uku, wanda duk a cikin garin Mubi kenan, akwai Malam Mahmud Sulaiman. Sannan malami na huɗu Malam Isa Mu'azu. Malaminsa na biyar, wanda duk a cikin garin Mubin, akwai Malam Umar Abdullahi. Malam ci gaba da neman ilimi a garin Mubi, yana ta karatu a halƙoƙi na ilimi, yana ta bincike, har Allah subhanahu wataala ya sa ya tsallaka ya je garin Kano saboda nemo ilimi. Kusan wannan sunna ne na abin da ya shafi karatu ko? Galiban idan kana karanta tarihin malamai, zaka ga suna da rihilat, suna da tafiye-tafiye da suka yi wajen neman ilimi. Shi ma malam ya yi tafiya, ya bar garin Mubi, garinsa na haihuwa, ya je garin Kano saboda ya karo ilimi. Malamansa da ya karatu a gabansu a garin Kano akwai Malam Abubakar Alkasim, akwai Malam Usman Lemu, akwai Malam Umar Umar, sannan akwai Malam Yahaya Iliyasu, wanda shi wannan Malam Yahaya Iliyasu kawu ne ga malam ɗin. Sannan ya yi karatu wajen Malam Abdullahi Mahadi, shi ma dai a garin Kano. Daga cikin garurukan da malam ya je neman ilimi akwai garin Sokoto, garin Shehu kenan ko, wanda daga cikin malaman da Allah subhanahu wataala ya azirta malam da karatu a gabansu a garin Sokoto, akwai wasu daga cikinsu wanda fitattu ne, kusan kowa ya san su. Na farko akwai babban malamin nan wanda yanzu profesa ne kuma da'awa da'i ne sosai, Professor Mansur Ibrahim Sokoto, wanda sanannen mutum ne a wajenmu gaba ɗaya. Daga cikin malaman da ya karatu a gabansu a cikin Sokoto akwai Dr. Jabir Mai Hula. Daga cikin malaman da ya karatu a gabansu a garin Sokoto akwai Dr. Sani Abdullahi Jos. Wannan duk ɗalibin Ƙur'ani ya san waye Dr. Sani Abdullahi Jos, shahararre ne, alƙali ne na musabaka, ba ma na ƙasa ba, na duniya. Sannan mala akwai wajajen da yake majagoranci, yake kula da su. Daga cikin inda yake jagoranci akwai makaranta na Ibn Affan Islamic Education Center, wanda shi daraktan wannan makarantar ne. Kuma shi malam shine limami, kamar da aka malam ya faɗa, na Masjidu Darul Hadis da ke kasuwan Barkono a nan dai garin Mubi South. Sannan kuma malam shine coordinator na Majalisu Ta'awun Lidda'awati wal Irshad da ke garin Mubi. Sannan shi malam shine coordinator na kwamiti na da'awa da fatawa na Mubi South. Sannan kuma shine mataimakin shugaban kwamiti na da'awa na matasa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna. Sannan malam shine coordinator na YSSG. Sannan shi malam yanzu haka Allah subhanahu wataala ya azurta shi da auren mata guda biyu. Allah subhanahu wataala ya ba sa 'ya'ya guda bakwai, guda uku sun koma, guda huɗu suna nan da ransu. Sannan malam baya ne mai goya marayu. Mahaifinsa ya rasu tun shekarunsa ba sa da yawa a duniya, wanda tun daga wannan lokacin mas'uliya na 'yan uwansa gaba ɗaya dawo kansa. Saboda malam akwai lokacin da mutanen da yake kula da cinsu da shansu da iliminsu sun haura mutane 45. Kaga malam ba ƙaramin mutum ba ne kenan. Yanzu haka akwai mutane sama da 30 da ɗoriya a kansa, wanda cinsu da shansu da abin da ya shafi karatunsu duk a ƙarƙashinsa ne. Insha Allah za mu saurari karatu daga wajen wannan bawan Allah. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya datar da shi, ya buɗe masa ƙirjinsa, ya tsare masa harshensa, ya ba mu ikon sauraro da fahimtar abin da malam zai isar mana. Da wannan zan ba da dama a gayyaci malam ya zo ya fara gabatar da abun da Allah subhanahu wataala ya sare masa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode ma Malam Abdallah Inkiya Zuma Wata da gabatar mana da malam da yi. Ba tare da bata lokaci ba, za mu kira shi Aramma Mustapha MB Musa. Kafin malam ya taso, Aramma Mustapha ya zo ya taba mana kira'a insha Allah alkarim. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا. أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله، ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟ قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا، كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم، وأمرت أن أكون من المؤمنين. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Kafin mu mika abu magana ga malam, ina son faɗi ɗan ci gaba da aka samu. Yanzu haka karatun da muke yi ana watsa shi nan kai tsaye, wanda mutum zai iya shiga Ibnu Affan Movie Online TV. Yanzu haka is live, zaka iya ganin karatun insha Allah. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على هادي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واقتفى بهديه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana masu girma na wannan anguwa mai albarka, a cikin wannan masallaci na Markas, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Dukkan yabo da godiya, kirari da jinjina su kara tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, sarkin sarakuna, gagarabadau, wadda ya yi kome da kowa a yadda ya so, a sanda ya so, a inda yake so, kuma suke gudanuwa a bisa son shi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya wannan taro namu, kamar yadda muka haɗu a wannan masallaci, ya haɗa mu a gidan Aljannatul Firdaus gobe kiyama, ma'an nabiyina was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu faɗe shi. ‘Yan uwa musulmi, dukkan lokaci da mutum ya zauna a gurin karatu, to lallai ya yi wa kansa gyaɗan dogo, in ji Hausawa, sama ‘ya'ya, kasa ‘ya'ya, tsakiyar ma ‘ya'ya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azurta mu da wannan. Hadisi ya tabbata a cikin littafin Imam Abi Dawud rahmatullahi alaihi, kuma hadisin yana cikin littafin Imam Muslim rahmatullahi alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: majtama a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa khaffatuhumul mala'ika wa dhakarahumullahu fi man inda. Mutane ba za su haɗu ba a wani ɗaki daga cikin ɗakunar Allah, shine masallaci. Yatuluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah Tabaraka wa Ta'ala, wa yatadarasunahu bainahum, suna mudarasarsa a tsakaninsu, wannan ya karanta, waɗannan su yi saurare, waɗannan su saurara, waɗannan su karanta. Illa nazalat alaihimus sakina, face Allah ya saukar musu da nisuwa, wa ghashiyatuhumur rahma, kuma rahamar Allah za ta lulluɓe su, wa khaffathumul mala'ika, mala'ikun Allah kuma za su kewaye su, wa zakarahumullahu fi man inda, Allah zai ambace su a manya-manyar mala'iku da suke gurinsa. A wani riwaya na Abi Dawud as-Sijistani rahmatullahi alaihi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce a ƙarshen zaman za a ce da kowa a gwajen: kumu maghfuran lakum kad buddilat sayyi'atikum alhasana. Ku tashi gaba ɗayar ku, an gafarta muku munanar ayyuka da kuka yi, shi ɗin ma an canza shi ya zame kyakkyawa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azurta mu da wannan zama ɗin. Ina ganin yau ne haɗuwar mu ta farko a wannan anguwa mai albarka. Sa'anar da na zo, abin da ya fi ban mamaki, sai na ga fusako da yawa da na sani. Ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa mu baki ɗaya gidan aljanna. Gaskiya, kamar yadda Malam Abdallah ya ce babban malami, a'a, Dulaib ƙarami ne daga cikin kananu, wai abin da Malam Bahaushe yake ce mitsitsi ko fitsitsi ko ɗan cukulkulili, in ji Hausarmu na Mubi. To wannan shine ɗalibi ne ɗan ƙarami. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Maudu'i da aka ce in yi magana a kai ba tare da doguwar shimfiɗi ba shine tarbiyya. Kuma tarbiyyar sai aka ce tarbiyatul umma, wato za mu buƙaci fahimtar ababe guda biyu.
Mu fahimci tarbiyyar a karar kanta, sanar sai mu fahimci me kuma ma'anar kalma ta umma take nufi. Idan aka ce a tarbiya a gwajen malaman lugha, malaman Larabci, Allah ji kansu da rahama, suke cewa ma'anar wannan kalma tana da yawa a cikin Larabci. Ana ce rabba yurabbi, dan kalmar tarbiya asalin an ɗauko shi ne daga rabba yurabbi, kamar yadda ya zo a cikin Suratu Zumar. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa ma ataitum min riban.
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله. وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Jazakumullahu khaira. Wannan aya ɗin a ciki za mu ga kalmar wato tarbiya ya zo da rabba yurabbi har guri guda biyu a wannan aya ɗin. Amma a wannan aya ɗin ta zo da ma'anar annumuwa, wato shine haɓaka abu. Sa'annar kalma ta tarbiya ana fassara shi a Larabci da kalmar nasha'a. Nasha'a ma'ana ya bunkasar da abu, daga al'insha nasha'a, kamar a ce rabbahu sai a ce nasha'ahu, ma'ana ya haɓaka shi. Har yanzu kalmar tarbiya a Larabci na zuwa da azahu, yana kuma zuwa da kalmar thaqafahu, kalmar thaqafa daga thaqafa, kalmar thaqafahu ma'ana ya wayar da shi, ya bashi civilization kenan, abin da ake ce a wayewa, ma'ana ya ɗaura shi a tafarki da zai waye akan wata mas'ala wadda mas'alar idan dai bai waye akanta ba za ta zame cuta a cikin rayuwarsa, rayuwarsa ta yanzu ko rayuwarsa ta anjuma. Hakan nan tana zuwa da kalmar hazzaba, daga kalmar tahzib, hazzabahu. Ma'anar hazzaba shine ma'ana ya tantance masa ɗabi'unsa ko ya tsabtace masa ɗabi'unsa. Daga akwai wani fanni da muke kira at-tahzib, to wannan shine wato tarbiya ce wannan fannin ke karantarwa. Hakan nan kalmar tarbiya zuwa da ma'anar addaba, addabahu, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Addaba shine ma'anan rabbahu, ana fassara shi da addabahu, ma'ana ya ladabtar da shi akan wata ladabi da da baya bayi da shi, yanzu saboda kasantuwarsa da shi ya bashi experience, wayewa da ganewa akan wannan mas'ala, sai ya zamanto adibi, wato wanda yake ladabtacce akan wannan fanni din. Ana fassara kalmar tarbiya da wannan. Haka yana zuwa da kalmar annumuwa kamar yadda muka ce. Hakan nan kuma yana zuwa da kalmar izdiyad, ma'ana zadahu, ma'ana idan aka ce rabbahu ilma sai a ce zadahu ilma, ma'ana ana nufin ya kara masa ilimi, ba wai da bayi da ilimin ba, yana da ilimin, amma sai a je a kara masa ilimi akan ilimi da yake da shi. Waɗannan kalmomin idan muka takaita su a haka, za mu ce to kusan sun haska abin da muke so mu gane a gwajar tarbiyya a yaren Larabci. A gwajen malamai na Musulunci, Allah ji kansu da rahama, akwai firak da yawa na musulmai. Kowace firka ta ɗauki kalmar tarbiyya da yadda take fassara wannan kalma a manufarta saboda cimma burinta. Wasu daga cikin firak abdallah Idan suka ce ya samu matsayi na tarbiya, suna nufin ya kai matsayi da yanzu darajarsa ya wuce daraja na ɗan adam da ka sani, civilian mutum kamar yadda ka sani. A'a, ba kamar haka yake ba. Darajarsa bai kai ba annabi ba, kuma ya wuce dukkan wani ɗan adam da ba annabin ba. Don haka shi yanzu ya kai ga yana iya kalli Allah Tabaraka wa ta'ala, yana iya yayi magana da mala'iku, yana iya yayi magana da waɗanda suke rauhaniyun, waɗanda ido baya ganin su. To wannan kalma ta tarbiya a gujen malamai na firak abdallah suna fassara shi da wannan. Akwai waɗanda suke fassara kalmar tarbiya da cewa alaƙatul qalbi ma'a rabbiha mubashara, wato alakar Allah da kuma zuciyar bawa kai tsaye, ma'ana zuciya ce kai tsaye take da alaka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk abin da zuciyarsa ta tuna, to haka yake kuma haka Allah yake so. Wannan shine ma'anar tarbiya a gwajensu, kamar Maturidiya suna fassara wannan da ma'anar tarbiya. Haka malaman Asha'ira su ma suna da ma'ana ta tarbiya wadda suke fassara kalmar tarbiya, suna nufin shine wato jin ɗanɗano na ganawa da mahalicinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, ko ganin ababe da ɗan adam baya ganinsa a saukake, ko da yake dama ‘ya'ya ne ga waɗancan, ko da yake iyaye ne zan ce ga waɗancan firak da muka ambata a baya, su ne firka ta wato a koda Tijjaniya yanzu suna da alaka na idan suka ce mutum ya yi tarbiya, wato mutum ya kai wata matsayi da yana iya ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya sare mu da wannan muguwar akida ɗin. A wajen Ahlus Sunna wal Jama'a, malamai magabata, Allah ji kansu da rahama, as-salafuna salih wal khalaf, sun fassara kalmar tarbiya da cewa hiyal manhaj, tarbiya manhaja ce, alwadih, wanda yake ƙuro-ƙuro, filla-filla, yake bayyana bayani, alladhi rasamahu alquran was sunna, wadda Qur'ani da sunna shi su ne suka zana wannan tafarki ɗin. Kaga wannan kai sai ni da kai mun yi ittifaki akan wannan tafarkin muke. Shi yasa wannan ta'arifi ɗin shine ta'arifi da Salahuddinul Ayyubi rahmatullahi alaihi ya arrafa, kuma shine ta'arifi da babban malami Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdussalam ibn Abdul Halim Al-Harrani Ad-Dimashqi Abil Abbas ibn Taymiyyah shine abin da ya arrafa da shi a cikin littattafansa har guda uku. Sa'anar almajirinsa Ibn al-Qayyim al-Jauzi shi ma ya wafaka shi akan wannan. Sheikhul Islam lil Asarina Muhammad bin Saleh Al-Usaimin Al-Wuhaibi At-Tamimi alaihi rahmatullahi shi ma ya wafaka shi akan wannan. Malamai da yawa sun wafaka shi akan wannan, suka ce wannan shine ma'anar tarbiyya. Jama'a, mun fahimta, wannan shine ma'anar tarbiyya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tarbiyyantar da mu tarbiyatal hasana. Gabar magana ta ta biyu a gurguje, don na san lokaci ba zai bani dama ba. Duk inda aka ce tarbiyya, tunda Allah ya sa na ji akwai dokto da yake ɓangaren tarbiyya mai zaman kanta ta ɓangaren education kenan, gaba ɗayan shekaru da suke yi tarbiyya suke karantarwa. Mafhum? A gaba ta biyu daga magana da shine ahammiyatu tarbiyatul islamiyya, muhimmancin tarbiyya ta musulunci, muhimmancin tarbiyyar ta musulunci. Malamai, Allah ji kansu da rahama, suka ce ita tarbiyya hiya min wasa'ilil islam fi muqafa'atil jarima. Tarbiya ita ce wasa'il, ita wato kamar sani ce ko wato wata madafa ce wadda musulunci ta yi riko da shi gwajar tunkuɗe aljarima, mugayen laifuffuka da ɗan adam yake aikatawa. Walwikaya minha, kuma tarbiya ita ce take baka dama ka samu kariya daga fadawa zuwa ga wato waɗannan mugayen wato laifuffuka ɗin. Wata diyiqul khanaq alaiha, kuma ita ce take gargaɗa mutum ta tunkuɗa shi a ƙarfi da yaji ya bi tafarki wadda take daidai, ita tarbiya. Sa'annan tarbiya ita ce alhadifa, al'amari wadda kowa yake so ta zame ita an manufa a gare shi. Haisu ta yadda ita wannan tarbiya ɗin tu'addu min ahammi wasa'ilil muqawamati sharri wal fasad, ta yadda ita tarbiya ita ce wadda ake tattalinta saboda muqawama da dukkan wani dangin sharri da ka sani da kuma dangin barna a bayan kasa. Yau ga tambaya mai sauƙi. Daga zamanin, ku yi haƙuri, ba siyasa ba, daga zamanin Goodluck Ebele Jonathan zuwa yanzu, ina nufin yau, date nawa yau? Muna 13th ko? Zuwa yau a Nigeria ko a Niger area, kamar yadda Mrs. Plarishaw ta ce, a Nigeria mutum nawa aka kashe? Innocent mutane nake nufi, ba waɗanda suke da laifi ba, wadda aka kashe su ba su san hawa ba, ba su san soka ba. Waye yake da kidayan? Kaga babu. Ina Kano lokacin da bom ya tashi a masallacin Juma'a na waye? Na Sarki Sanusi, Lamido Sanusi, haka ne? A wancan lokaci mutane da na gani da idanuna sun fi sama da mutum 500 da suka samu permanent deformity a rayuwarsu. To ga tambayar, a zamanin manzon Allah, daga zamanin manzon Allah zuwa zamanin khalifa na ƙarshe Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala an, adadin mutane da aka kashe a guraren yaki da aka yi zuwa yaki da Sayyidina Ali yayi na ƙarshe a rayuwa ta yi, sun kai kwatan abin da aka kashe a Najeriya? Ba su kai ba. Sun kai kwatan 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 abin da aka kashe a Najeriya? Ba su kai ba. Ba su kai adadin mutane da Annabi ya yake su suka mutu saboda yaki na musulunci, ba su kai mutum 10,000 ba a tarihi. Haka ne? A tarihi kakaf, idan aka baka biro da takarda aka ce ka rubuta ko a tarihin musulunci waɗanda suka mutu daga farkon shekaru 52 nan, shekarun khalifanci, shekaru 52 nan, aka ce ka rubuta mutum 2,000 kawai wadda a tarihi an rubuta cewa sun mutu saboda yaƙin musulunci, ba za ka rubuta su ba, ba za ka rubuta su ba. Tambaya, a lokacin akwai Air Force, soja, ina nufin sojan sama, akwai? Akwai land army? Akwai navy, sojan ruwa? Akwai custom? Akwai immigration? Akwai civil defense? Akwai police? Duk masu riƙe bindiga ka irgo su, akwai su a zamanin? Za ka samu ko mai kallon mutum mummunar kallo babu a wancan lokacin. Ko ina nufin fa, abin da nake nufi wai ko da ko in na ce ko, ina nufin mafi karanci ko dogari babu a zamanin. Haka ne? To amma ba tare da komai ba, mutum ne zai kalli wanda ya kashe babansa amma yana tsoron ya je ya ɗauki fansa, kuma ba tare da akwai waɗannan jami'an ba. Me yasa su suke tsoron kashe rai da Allah ya haramta a kashe? Tarbiya da Annabi Muhammad ya bayar. Jama'a, mun gane? Saboda tarbiya da Annabi ya bayar shi yasa musulmi zai kalli haram Ya ƙetare wannan haram ya ki aiwatarwa ba don kome ba sai dai don Annabi ya tarbiyyantar da shi, ya haɗa alakarsa da mahaliccinsa Allah Tabaraka wa ta'ala. Jama'a, mun gane wannan? Shi yasa duk duniya babu addini wadda take kare lafiyar mutum, kare dukiyar mutum, kare mutuncin mutum irin Musulunci. Kuma ba tare da sai an sama bindiga a wuya an ce ka bari za ka barin ba. Za a ce maka Allah baya so, manzon Allah ya haramta, sai ka ji musulmi yana ganin cewa ko bindiga za a sa a kunne shi a ce ya aiwatar da wannan abun, ya gwammaci a harbe shi da ya saba wa Allah, da ya saba wa manzon Allah. Tarbiya, shi yasa tarbiya idan al'umma suka same ta, to sai ta seta rayuwarsu kuma ta zame tana mukawama da dukkan wani sharri da kuma fasadi a bayan kasa. Yau ana kidnapping ɗin mutane, ana kidnapping ɗin mutane, ku yi haƙuri da ni kam. Kidnap, me kidnapping da Hausa? Ana garkuwa, ana garkuwa da mutane, ana kuma ana yanke part na ɗan adam, ana kuma cin dukiyar mutane, ana wani abu wai shila, haka ne? Akwai 'yan shila suna aikin shilancinsu, akwai kuma waɗanda suke suna fama da mukhaddirat, waɗanda suke fama da shaye-shaye, akwai waɗanda suke zinace-zinace. Me ya kawo waɗannan ɓarna ɗin? Saboda an ajiye dokar Allah, wadda dokar Allah nan ita ce wadda take bayar da tarbiyya. Aka ɗauki wata doka da ake ganin cewa za ta gyara al'umma, sai lalata al'umma take yi. In ka taɓa mutum zai ce yana da freedom of kaza, yana da right na yayi kaza. Ina fata mun gane. Sai ka ji mutum ya shiga media ya ce yana da freedom of speech, yana da damar ya faɗi abun da yake so. Yaronka ne zai yi ridda, sanar kuma zai ce maka yana da freedom of worshiping, ko yana da damar ya bauta wa komai. Jama'a, mun gane? Tarbiyya ta addini ita ce kaɗai wadda take gyara al'umma. Allah ya samu dace. Saboda haka Malam ya ce fattarbiyatul islamiyya tahdifu ila siyaqil insani muslim wal mujtama'il muslim. Ita tarbiyya ta Musulunci ita ce wadda take gargada mutum musulmi da kuma al'umma musulma zuwa ga tafarki wadda take madaidaiciya, wal inkadhil insaniyatil ha'ira, kuma ita ce take kwato wa mutum ‘yanci na ya zamanto ɗa yana rayuwar ‘ya'ya ba rayuwar bayi ba. Ita Musulunci, ita tarbiyya, ita ce take samar wa mutum wannan ‘yanci ɗin. Kuma ita tarbiyya ita ce hadiya mai shiryarwa ilal aqidatin rabbaniya as-sahiha as-salima. Tarbiyya ita ce za ta shiryar da mutum zuwa ga akida wadda take ta rabbani, akida da za ka san Allah Tabaraka wa ta'ala da shi, ba akida irin na Ibnul Arabi ba, da akida irin su Busari. Mun gani? Ba irin waɗannan akidun ba. Akida na Ibnul Arabi, shi gani yake yi da kome da kome ma Allah ne, wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna. Yana ganin ya ce koma menene ma Allah ne kawai. Allah ya sare mu da wannan bakar akida. Saboda haka ba kuma akida irin ta Abdurrahman bin Muljam al-Khariji ba, akida na wato Khawarijawa, ba kuma akida irin na Wasil bin Ata, akida na Mu'tazila ba, ba akida na Karamita, ba akida irin ta Jaskabandiya ba, ba akida irin ta Shazaliya ba, ba akida irin ta Maturidiya ba, ba akida irin su Kadariya da Kadiriya ba. Dukkan waɗannan Akidu ɗin su ne irin akidu da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa fasataftariku hadhihi al'umma, wannan al'umman za su rabu zuwa ga 73 firka, firka 73. Annabi ya ce kullu hafin nar illa wahida, dukkaninsu ‘yan wuta ce sai dai guda ɗaya. Sai sahabbai suka ce wa mahiya ya Rasulallah, wacce ce firka annajiyan nan? Annabi ya ce man kana ala mithli ma ana alaihi yawma wa ashabi, wanda ya rayu akan irin abin da nake kayinsa yau da ni da sahabbaina. Saboda haka tarbiya ita ce wadda za ta gyara maka akidarka, kuma tarbiya ita ce wadda za ta sanar da kai wa tasawwurul Islami, za ta suranta maka musuluncinka, ka gane yaya ake yin musulunci. Walkaun za ta nuna maka duniyarka, ka gane yaya ake rayuwa a wagga duniya tamu. Wal hayat za ta nuna maka yadda za ka riki rayuwarka, ka nemi kayan more rayuwa a duniya, sanar kuma ka guji abin da zai kona ka a gidan lahira. Tarbiya ce kaɗai za ta nuna maka. Wasu a gujar neman rayuwa, wasu sai suka yi guluwi, sai suka ce ai koma menene Allah ya halasta ta, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, sai suka ce da kasuwanci da riba duka iri ɗaya ne, ai duka abu ɗaya ne. Don haka sun yarda da riba, sun yarda da komai, duka duk ta inda kuɗi ya zo, yaki halal yaki haram, duka daidai ne a gwajensu. Sanar wasu ko sai suka yi guluwi a cikinta, ta yadda su ko ba su yarda su mori.